Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda Sirrin Kasuwa TV Abuja take gabatar muku da shi. To, yau dai Allah ya kama Kantin Sauƙi Global Communication da ke kasuwar Farm Center a jihar Kano, inda za mu tattauna da CEO na kamfani. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so ka gabatar da sunanka.
Sunana Sagir Usman Hassan. Sunana Sagir Usman Hassan. Kamfanin Kantin Sauƙi Global Communication.
Da za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan kamfani da irin hada-hada kasuwancin da ake gudanar.
Tarihin wannan kamfani ya fara daga Kwari Market, inda har ya gangaro ya buɗe bakin Farm Center zuwa yanzu alhamdulillah muna hada-hadan sai da wayoyi da accessories tare da power banks and rest. Muna ba da ci gaba ta hanyar, alhamdulillah, mun yi magana akan although dai ba directly muka yi employed din mutane ba, amma muna da yara wanda directly suna zuwa su karɓi kaya a nan, su je su sayar, su samu nasu, su ma su dawo mana da shi nan, banda yara da muka ɗauka wanda kuma muna kallon ire su. So mun bayar da ci gaba ta hanyar samun matasa aiki.
Wannan kamfanin dai gashi ana hada-hada nau'in wayoyi mabambanta. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin nau'o'in da kuke gudanarwa a wannan kamfani. Kuma shin kamar yadda nake gani, ba iya wayoyi ake gudanarwa a wannan kamfani ba, har da sauran accessories su ma duk?
Duka gaba ɗaya namu ne. Muna sai da wayoyi nau'i daban-daban kamar Infinix, Tecno, Itel, Redmi, Samsung da sauransu. Bangaren accessories akwai abin da ya shafi power banks, Bluetooth kamar AirPods, sannan da charger da earpiece da sauransu. Eh, kin san a ɓangaren abin da ya shafi wayoyi, abin da ya shafi communication, wanda a yanzu duk wanda ya san cewa menene business ya san is a growing business, wanda a yanzu ake har zuwa yanzu expanding yake, ba ma san iyaka inda zai tsaya ba, tunda business ne wanda kowa, babu wani mutum wanda yake responsible mutum ko kuma yana da wani abin yi da zaka ce a yanzu babu waya a hannunsa wanda baya ake amfani da ita. So ta haka muka ga cewa opportunity ne mu wata dama ce tamu da za mu faɗaɗa mu ma mu shiga domin a dama da mu. Eh, muna kira ga kwastomomin cewar kamar yadda suka san mu cewar muna ba da quality kaya masu inganci, original, ba ma sai da kwafi. Sannan duk wanda ya harka da mu, mu'amala da mu, Allah da zai ga cewar babu cuta, babu cutarwa, sai dai ma a yi san barka. To muna nan a wannan matsayin kuma ba mu canja ba, kuma za mu ci gaba da tafiya haka. Ai ci gaba da muka samu ba za mu su misaltu ba, domin lokacin da aka buɗe shagon kwata-kwata ma ba haka yake ba, amma sakamakon yau da gobe, commitment ya sa alhamdulillah yanzu zama ma yana neman ya gagara. Mun gode Allah ta wani ɓangaren. To ai in kin yi maganan koma baya, kina magana akan challenges ne. So babu wani wanda yake business ko kuma a rayuwa kamar da zaka ci baka da wasu challenges. So wannan wani abu ne wanda yake shafan businesses, kamar irin wannan matsaloli da ake samu na irin tashe-tashen dala, da kuma bayan ka siyo kaya da tsada da dala, zaka ga kuma wani lokacin haka kurin dalan ta sauka, wanda dole wannan kayan zaka sayar sai dai kai asara. In haka ta faru, dole za mu yi a matsayin mu na individual business wanda ba muna amfani da abin da ya shafi gwamnati ba, dole za mu ɗauki in abu ya zo kamar inda in kaya hau, dole za mu dan ƙara kuɗi ko yaya, ko da dai ba mu ƙara 100% kamar yadda dala ta ƙara ba. To haka za mu yi haƙuri, idan dala ma ta sauke, mu ma mu sauke farashi. To mu dai Kantin Sauƙi Global Communication shago ne wanda muke a Farm Center, Kano State. Sannan muna sai da kaya masu quality, masu inganci, original, suna da warranty dukkanin kayan da muke sayarwa na shekara guda, wasu ma shekara 2. So I think it's an opportunity to the customers. Hanyoyin da za a ba same mu shine a Facebook akwai pejin CEO Sagir Usman Hassan, a Instagram also CEO Sagir Usman Hassan, sai a TikTok akwai Kantin Sauƙi Global Communication, sannan a website na Infinix akwai number mu da sunan store mu, Kantin Sauƙi Global Communication. 080327661.
Double H.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hiranmu ta kasance da ma'aikacin wannan kanti na Kantin Sauƙi Global Communication da ke kasuwar Farm Center a jihar Kano. Suna da nau'in wayoyi mabambanta, kama daga su Infinix, Huawei, Tecno da dai sauransu. Da kuma ba ma iya ɓarin waya suka tsaya ba, suna da sauran accessories na waya, kama daga watch, AirPods, charger da dai kowane nau'in accessories na waya da ake buƙata, za ku same shi a wannan kamfani cikin yadda Allah. Kuma ba ma ɗaɗɗaya ba, suna da ɗaɗɗaya, suna da sari, kuma a duk inda kake so, ba ma iya Najeriya ba, har da other states, a to other countries duk suna da tura kayan su cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ranka ya daɗe, za mu so ka ƙara maimaita number.
08032766188.
Gode. Kuma kuke gani, bayan mun gama tattaunawa da chairman na shago, za mu tattauna da mai girma MD, wato managing director. Ranka ya
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ina wa Allah godiya bisa wannan dama da muka samu daga wannan tasha mai albarka, wato Sirrin Kasuwa. Muna muku marhaban lalai zuwa birnin Kano. Sannan sunana Sunusi Musa Ja'afar, wanda aka fi sani da Sika. Alhamdulillah, Kantin Sauƙi, kamar yadda kuka ji daga bakin shi mai gida mai gayya mai aiki, kanti ne da yake harka na sababbin wayoyi, wanda yake kama tun daga kan feature phone zuwa kan su smartphones har zuwa kan su iPhones. Ba wani variety na waya da ba a siyarwa a wannan kamfani ko wannan kanti na Kantin Sauƙi Global Comms. Sannan ba iya harkar wayoyi ba, muna harkar su smartwatch, su AirPods, su power bank da dai sauran dukkanin wani abu da ya shafi waya, harka na accessories. Saboda haka kuma dukkanin wanda ya hulɗa da mu, in Allah ya ba zai regretin din hulɗa da mu ba, dan in dai ka yi hulɗa da mu sau da in Allah da zaka iya kawo sirikin kama da kake jin kunya ya zo ya mu'amala da wannan shago ko wannan kanti, domin kanti ne da yake gaskiya da gaskiya, wanda yake mafi akasarin kayanmu da muke bayarwa, muna bayarwa ne akan sari, ba wai akan farashi na retail ba. So da akwai mutane da dama da suke zuwa masu sari kaya a nan, haka su ma masu sayan ɗaiɗai mukan sayar musu kuma a farashi na sari kamar yadda muke sayarwa da masu sari. A namban waya, kamar yadda shi shugaba ya gaya muku, ina ma riƙe ta kaina ne. So namban wayan dai, kamar yadda shi shugaba ya gaya muku, ita ce 080 080 32 and sorry, 08032766188 shine namban wayar mu. Kuma muna nan a Farm Center cikin birnin Kano, a Fansamu House, wato gidan Fansamu. Muna marhaban lale da masu sayan ɗaiɗai ko masu sari.